Ɗan Adam yana da gaɓuɓuwa waɗanda Allah ya aza su amana a kan shi. Tun daga farko, baki nasa wanda yake magana amana ne Allah ya ɗora shi a kai, ya tsare wannan amanar. Idan hancinsa amana ne, ya bi da shi ta inda ya dace, Allah zai tambaye akan wannan. Idanun shi amana ne Allah ya saka a gare shi, haka nan kunnuwan shi amana ne, ainihin hannayen shi amana ne, cikin shi abin da zai zuba mashi amana ne, haka nan farjen shi azzakarinsa amana ne, ƙafafun shi amana ne. Duka waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi a kansu. Shin amanar bakin nan da aka bashi ya tsare ta hanyar faɗin gaskiya, bai ƙagi na ƙarya da sharri ga wasu ‘yan uwansa da ainihin ƙazafi da makamantan wannan, bai ƙirƙira yin sharri ga wani mutum kowane ne shi, tun daga talaka da am na al'umma da ainihin shugabanni, bai faɗin sharri a kansu? Sa'an nan hancin shi bai shaƙar abin da Allah bai halasta mashi ba ta hanyar su kokin da makamantan haka waɗanda za su bugar da hankalin shi. Idanun shi ya tsara wannan amanar ta kada ya kalli haram sai abin da Allah ya halasta mashi akan haka. Hakanan kunnen shi ya tsare amanar da cewar sai abin da Allah ya halasta mashi zai ji da kunnensa don ya zan alkhairi a wurin shi. Ya guji sauraron sharri akan wannan amanar da aka ɗora masa a kunne. Ya tsara amana daga ainihin hannayen shi, bai ainihin ɗauka ko ya taɓa abin da yake haramun a kai sai abin da Allah ya halasta mashi. Hakanan ya tsara amana farjin shi, bai zuwa ya yi ɗora shi ko ya saka shi ko ta bayar da shi inda bai halasta ba sai inda Allah ya halasta. Ƙafafun shi bai ɗauka su ya tafi da su zuwa inda yake haram sai inda Allah ya halasta mai ya je, inda zai samu lada. To duka waɗannan mu sani Allah fa zai tambaye mu akan wannan. Amana ce da Allah ya ɗora mana, ba sai amana kuɗi da ta ainihin dukiya ba kurun, waɗannan dukkansu za su yi ikirari ranar tashin alkiyama. Bakinka ya faɗi sharri ga wani, ya yi ƙage ga wani, ya faɗi abin da bai dace ba ga wani. Wallahi mu ji tsoron Allah a cikin wannan. Dukkan abubuwan nan da Allah ya halitta a garin, ya halitta a jikinmu na gaɓoɓin nan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana. Me ya ayar da take magana a kai dangane da haka?